الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Muktasar na Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda Ibn Rajab Alhambali ya wallafa, wanda ya yi wa Imamun Nawawi sharhi a shahararren littafin nan nashi na Arba'unan Nawawi. Don ban manta ba, muna karanta wannan littafi a wannan masallaci namu na Karama a nan garin Daura cikin jihar Katsina. Yau za mu tashi a hadisi na 23, jerin hadisan da Imamun Nawawi ya kawo a cikin littafinsa na Al'arba'unan Nawawiyya. Idan a shafi na 127, malam ya ce alhadisu salisu wa ishirun, hadisi na 23, an Abi Malikin al-Ash'ari radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Malik al-Ash'ari, Allah shi yarda da shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi, mutum faɗar alhamdulillah, dukkan godiya ta cancanta ga Ubangiji, tamla'ul mizan, tana cika mizani ranar tashin alkiyama. Wa subhanallahi walhamdulillahi, faɗar subhanallahi da walhamdulillahi, tamla'ani, su biyun suna cikawa, au tamla'u, ko tana cikawa, wannan shakka ce ta rawi, ma baina samawati wal ardi, abin da yake cikin sammai da ƙaske da ƙasai. Wassalatu nuru, manzala ce sallah haske ce. Wasadaqatu burhanu, sadaka hujja ce ko garkuwa ce ko dalili ne da yake nuna imanin mutum. Wasabru diya'un, haƙuri haske ne. Wal qur'anu, shi alƙur'anu, hujjatun laka, hujja ne a kanka, hujja ne a gare ka, au alaika, ko a kanka. Manzala sai ce kullun nasi yaghdu, dukkan mutane suna yin jijjifi jijjibi su fita da sassafe. Fa ba'i'un nafsahu, domin mutum ya sayar da kansa. Fa mu'tiquha, ko dai mutum ya ‘'yantota, ya yi aiki wanda zai kai shi aljanna, ya ‘yanta ta daga wuta, au mubiquha, ko kuma ya halakar da ransa a diyini. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Malam ya ce sharhul hadis, qawluhu sallallahu alaihi wa sallam at-tuhuru shatrul iman. Manzala sallallahu alaihi wa sallam haka ya ce mana tsarki rabin imani ne. Wasahihu alladhi alaihi al-aktharun, ya ce ingantacciyar magana wanda mafi yawan malamai suke kai, annal murada bi tuhur ha huna, abin da manzo Allah yake nufi da tsarki a nan, at-tatahhuru bil ma'i min al ahadath, shine mutum ya tsarkaka da ruwa idan yayi kari, yayi amfani da ruwa ya tsarki, yayi amfani in fitsari ne ko ba haya, yayi amfani da ruwa yayi wanka, idan janaba ce yayi amfani da ruwa ya wanke in tufafinsa ko jikinsa ta taɓa. To wannan tsarkin da mutum yake yi, sai manzo Allah ya kira shi rabin imani. واختلف الناس في معنى كون الطهور بالماء شطر الإيمان. Malamai suka yi saɓani akan ya aka yi tsarkin ruwa, ta yaya zai zama rabin imani, me ake nufi? Kullu shay'in kana tahtahu naw'ani. Malam ya ce duk abin da ka gani a ƙarƙashin shi akwai nau'i guda biyu. Ko menene ka gani yana da nau'ika guda biyu.
Fa ahaduhuma, ɗayan nau'ikan nan biyu, nisfun lahu, rabin sa ne. Wa sawa'un kana adadun nau'aina ala sawa, ya zamanto ɓangaren biyu daidai wa daida suke, aw ahaduhuma azida min al-akhar, ko ɗaya ya fi ɗaya. Wato idan aka ce mutum yana da ɓangarori guda biyu, ba wannan yake nufi ɓangarorin guda biyu daidai wa daida suke. Ko da ɓangare ɗaya ya fi ɗaya, za a ce dai ɓangarensa guda biyu. Ko da sun yi daidai, za a ce ɓangare guda biyu, nisful, rabin kaza da rabin kaza. Wa yadullu ala hadha hadis, abin da yake nuna wannan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hakaito mana, hadisul qudsi daga wajen Ubangiji madaukakin sarki. Allah ya ce: "Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini." Na raba sallah tsakanin ni da bawana rabi biyu. Wal muradu qira'atu sala, abin da yake nufi karatun sallah. Allah ya raba karatun sallah tsakaninsa da bawansa, ya zamanto bawa yana da rabi, shi yana da rabi. Walihaza fussiraha bil Fatiha, shi yasa aka fassara ta da abin da ake nufi ɗin nan shine karatun Fatiha. Bawa idan ya karanta Fatiha a cikin sallah, to Fatihan nan ya kasa ta kaso biyu. Akwai kashi ɗaya da ya shafe shi, akwai kashi ɗaya da ya shafi Ubangijinsa. Wal muradu annaha maqsumatun lil ibadati wal mas'ala, domin ita Fatiha an raba ta kashi biyu: akwai wadda ibada ce ga Allah, akwai kuma wadda mas'ala, roƙo bawa yake. Farko za ka fara ibada, alhamdulillahi rabbil alamina, duk wannan, maliki yawmiddin, duk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk waɗannan kaga ai ibada ce, domin godiya yayi, yabo yayi, taimako, duk ibada ne. To daga ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da ni, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wannan shatarin kuma rabin wannan gabaki ɗaya bawa yake roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki. To wannan shine an kasa Fatiha tsakanin kai da ibadar Allah da kuma abin da ya shafe ka kashi biyu. Fal ibadatu haqqur rabbi, shi yasa malam ya ce ita ibada ta cancanta ga Ubangiji shi kadai, tunda shi kadai ake wa ibada, ba a yi wa wani Allah. Wal mas'alatu haqqul abdi, ita kuma roƙo, shi kuma roƙo wannan haƙƙi ne na bawa, shi yake da roƙo domin shi yake nema. Walaysa al muradu qismata kalimatiha, ba ana nufin Fatiha an rarraba kalmominta ba, 50 kaza ko 20 kaza, ala sawa, daidai wa daida. Fa haka za yuqalu fil wudu, to haka ma za a ce a alwala, innahu nisfu sala, zaka ji an ce alwala rabin sallah ce. To shi ma ma'anar ake nufi, ba kalmomin ba da sauransu. Wa aidan ya ce fa salatu tukaffiru dhunuba wal khataya, ita sallah tana kankare zunubai da laifuffuka, amma bi sharti isbagil wudu'i wa ihsanihi, da sharaɗin cika alwala da kyautata ta. To a nan sai ta zama fasara shatrar salati bi hadha al-i'tibar aidan, sai ta zama rabin sallah, tunda ita sallah tana kankare zunubai to kuma da laifuffuka, amma sai aka ce ba za ka samu wannan kankarar zunuban ba sai ka yi alwala cikakkiya mai kyau. To kaga a nan ta zama rabin sallah, tare da sallah suke aiki, ta zama rabi. Wa aidan fassalatu miftahul janna, haka sallah mabudin aljanna ce. Wal wudu'u miftahu sala, ita kuma alwala ita ce mabudin sallah. Wa kullum min as-salati wal wudu'i, dukkan wani sallah ko alwala, mujibul li fathi abwabil janna, suna wajabta buɗe ƙofar aljanna. Kama qala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma min muslimin yatawadda'u, ba wani musulmi da zai yi sallah, da zai yi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, ya kyautata alwallarsa. Kyautata shine ya yi ta cikakkiya irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Summa yaqumu fa yusalli, Sannan ya tashi ya sallah raka'ataini, raka'a biyu, yuqbilu alaihi ma bi qalbihi wa wajhihi, ya fuskantar da wajen alwallar da wajen sallar, ya fuskantar da zuciyarsa da fuskarsa ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Ba wanda zai yi wannan illa wajabat lahul janna, face aljanna ta wajabta a gare shi. Hadisin Imamu Muslim. Kaga a nan sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya sa abubuwan da suke wajab sawa mutum ya shiga aljanna shine kyakkyawar alwala da kyakkyawar sallah. Kaga nan alwala ta zama ita ma rabin sallah. Shine abin da malam kawai yake so ya kawo mana. Wa an Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo daga Umar radiyallahu anhu, daga manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin, ba wani ɗaya daga cikin ku ya tawadda'u, da zai alwala, fa yublighu, ya kai matuƙa, aw yusbik, ko kuma ya cika ta, ya kyautata ta, alwudu, alwala din, thumma yaqul, sannan ya ce, ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, abduhu wa rasuluhu, bawansa ne manzansa ne, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, face an buɗe mishi ƙofofi aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga ta wacce su. Kaga a nan gun nan ma manzala sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da alwala kamar yadda a sama nan ya tabbatar da sallah. Ce fa idza kana alwudu'u ma'a shahadataini mujiban li fathi abwabil janna, idan ya zamanto alwala da kuma furta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah yana wajabta buɗewa mutum ƙofofin aljanna, sara alwudu'u nisfal imani billahi wa rasulihi bi hadha al-i'tibar. To kaga ake kenan alwala ta zama rabin imani da Allah da manzansa ta wannan fuska, tunda in mutum ya kyautata ta, ya cika ta, rabi kenan. Kuma ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan shine imani, zai shiga za a buɗe ma ƙofofin aljanna. Kaga alwala kenan ta zama rabin abubuwan da za ta kawo a faɗi kuma imani ya cika, mutum ya shiga ƙofar aljanna. Fa idza ya ce wa aidan fal wudu'u min khisalil imani al khafiyya, ya ce ita kuma alwala tana daga cikin ayyukan imani ɓoyayyu, allati la yuhafizu alaiha illa mu'minun, ba wanda zai kiyaye alwala sai mumini. Kama fi hadisi Thauban wa ghairihi, kama yadda ya zo a hadisi Thauban da wani sa, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzala sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min, ba wanda yake kiyaye alwala sai mumini. Ba kiyaye ta ba kana jin bahaya ka riƙe, ko kana jin rihi ka riƙe, a'a, da ta warware ka ɗaura, da ta warware ka ɗaura, a samu kanka jiddin wani hairan cikin alwala kake. To ita kuma wannan ai imani yake tabbatarwa, saboda ai akwai sunna lil wudu. Shi yasa aka ce ko da lokacin da ba a nafila ne, in ka yi alwala to za ka yi raka'a biyu ta nafila, ba ruwanka da cewa rana ta kusan faɗuwa ko ta kusan fitowa, za ka yi, domin ita sunna ce wadda ta zo da dalili. Daman duk wata sunna mai dalili, duk wata sallah mai dalili, to ba a hanin lokutan da aka yi na sallah baya hana, baya shigarta. To kaga kenan idan mutum ya san wannan, ashe kullum zai kasance da ta warware ya sallah, ya yi alwala, kuma ya ƙara ma ya nafila. To ba wanda zai kiyaye haka sai mumini. To kaga a nan ita ma ta zama menene? Wasu ɗabi'u na imani, tunda manzala ya kira ta alal wudu'i illa al mu'min, sai mumini. Ashe khisal ce ita ma na imani. Wa yahtamilu an yuqal, kuma zai iya ɗauka a ce inna khisal al imani min al a'mal wal aqwali, domin duka ayyukan imani na ayyuka da maganganu, kullu Kulluha tutahhiru alqalba wa tuzakkihi. Dukkan abubuwan da aka ce na imani, an tu'mina billahi wa rasulihi wa kitabihi wa mala'ikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadr, duk waɗannan rukunan guda shida na imani, sawa'un wanda za ka yi aiki ko ka yi furta, dukkansu abin da suke yi tsarkake zuciya suke yi. Zuciyar mutum ta zama fes, ta tsarkaka daga munafunci, ta tsarkaka daga hassada da ƙyashi, ta tsarkaka da mugayen halaye. To imani tsarkake zuciya yake. Wa amma taharatu bil ma, amma kuma ita tsarki da ruwa, fahiya takhtassu bi tathhiril jasadi wa tanzifihi, ici kuma ya keɓanci tsarkake jiki da tsaftace shi. Fasarat khisalul imani qismaini, sai zamanto kenan ɗabi'un imani, ayyukan imani kala biyu ne, sun kasu biyu. Ahaduhuma yutahhiru zahir, ɗaya yana tsarkake zahiri, shine ruwa, alwala, wankan janaba, duk wanda yana tsarkake zahiri. Wal akhar, imani da Allah da mala'iku da manzanni da menene, yutahhirul batin, shi kuma yana tsarkake abin da yake ciki, yake ɓoye, shine zuciya. Fahuma nisfani bi hadha al-i'tibar. In ka kalli wannan ma sai ka ga ashe rabi rabi da rabi ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatr al-iman. Shi at-tuhuru shatr al-iman, rabi ne na imani. Wallahu a'lam bi muradihi wa muradi rasulihi fi dhalika kullihi. Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da abin da manzansa yake nufi a duk wannan bayanan. Malamai sun yi maganganu kamar yadda na ce mai yawa akan me ake nufi da rabi. Rabin alwala da manzo Allah ya ce rabin imani ce. To malam ya kawo wasu daga ciki, saboda ai ita alwala ita ce sallah, kuma da alwala da sallah, sallah ba ta yiwuwa sai da alwala. In kuma sallah ta yiwu, ita kuma za ta tsarkake imani da komai da zunubai, domin Allah ai ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar wal zikrullahi akbar. Lalle sallah tana tsarkake, tana hana alfasha da munkari. Wato ita sallah idan dai har ta karɓu, to za ka ga mai yin ta yana hana yi wa kansa dukkan wani abin ƙi da alfasha. To ita kuma sallah ba ta zama haka, ta zama ta karɓi ɗin, sai an samu lafiyayyar alwala. Ita kuma alwala ba ta zama alwala ta cika sai an samu lafiyayyen tsarki. To da wannan in ka haɗe za ka ga cewa shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi tsarkin rabin imani ne. To sai abu na gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine fadlu tamhidi tahmidi wa tasbihi. Falalan mutum ya rinka ce alhamdulillah ko subhanallah. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗa alhamdulillah, dukkan yabo da kirari ya taƙaitu ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Yin wannan tamla'ul mizan, faɗar haka nauyin ladan yana nauyaya mizani ranar tashin alƙiyama. Wa subhanallah, faɗar subhanallah, walhamdulillah da walhamdulillah tamla'ani, su biyun suna cikawa. Au tamla'u, ko ɗayan sai zama subhanallah, tunda a baya an faɗi alhamdulillah. Ma baina samawati wal ardi, suna cika abin da yake cikin sammai da ƙasai. Wato ladan da za a baka in ka yawan faɗan alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, ladan da za a baka lada ne da zai cika tun daga sama har ƙasa, a ɗora ma shi akan mizani ranar tashin alƙiyama. Faɗar wannan kawai. To shi sa ai kake gani bayan Allah duk maganganunsu zikiri ne, komai nasu zikiri ne. Domin kai ɗan adam tun da ka san cewar duk abin da ka faɗa ana rubuta ma, to ya kamata a ce wannan ya bayu a zuciyarka, me za ka faɗa kana muhasabar kanka, ka taƙaice abin da za ka faɗa. Bayan Allah na gari a wini A 24 hours, a sati ɗaya, sai iya, in ka zo ka same shi, sai iya faɗa ma abin da ya faɗa, saboda ya yi limiting ɗinsa na ƙarshen da ya san me yake faɗa, saboda ya san ƙirga mishi ake. Ko menene, ko wash ka ce, wayo Allah kai, duk sai an rubuta. Su mala'iku abin da aka sa su, duk abin da ka furta, ma yalfizu min qawlin, min qawlin, Allah ya ce ba abin da za ka furta min qawlin, sai aka yi da na kira, ko ƙarami ko babba, illa ladaihi raqibun atid, sai an rubuta. Da haka su mala'ikun da suke rubutu ba ruwansu me kace. Akwai auditors da za a ba wanda za su ba da lada. Su kawai ka ce wash sai rubuta, wayo Allah ka rubuta kaza, komai da ka faɗa sun cika littafi sun miƙa. Su kuma auditors sai su zo, to wannan da ya ce ta lada ce, wannan ta zunufi ce, wannan ba lada ba zunufi, wannan haka za su ma muhasaba. To ya za ka kiyaye? Kaga sai ka kiyaye kalmomin da kake faɗa. Shi yasa zaka ga salaf wani in ya tashi tun daga safe, duk abin da ka taba, kaifa halak, ya kake, ya gida malam, ya al'amura, alhamdulillah, shikenan ya yi shiru. To yaya kasuwa malam, ya ƙasa kuma, wallahi alhamdulillah dai, subhanallah, shikenan ya yi shiru, ya baka ansa. In ya ji an ce ai an yi kaza, an yi kaza, kai kaga yadda aka samu kaza, an kawo mana kaza, Allahu akbar, sai ya shiru. To ba kamar kai ba da an ce ya ƙasa, wallahi yan iska, ai sa mu cikin tuggu. Kai ka yi jimloli wajen 20 wanda ka sa kanka ba gaira ba dalili, abin da za a yi ta ma hisabi. Da an tambaye ka faɗi, ba a tambaye ka ba. Malam ya kai, to ai ka san yau ɗin nan Allah ya haɗa mu da ‘yan iska, a mugaye sun yi kaza, ai mutane ‘yan baƙin ciki ne, kaga su hana ma tsinannu su suka yi kaza, ai kana ta shiga haƙƙin mutane, ana ta rubuta ma yayi zagi, yayi ashar, yayi ƙazafi, yayi sharri, bai da hujja, ya ana ta ma rubutu daga sentence ɗan ƙarami. To yanzu da aka ce ma ya ƙasa, ka ce alhamdulillah, ka yi shiru. Me za a rubuta ma? Lada. Alhamdulillah ya ce. Amma bayani kawai mutum ya zauna ya ta sharhi, wani ya awa 3 a majalisa, bai taɓa awa 3 bai yana bauta Allah ko karatun Alkur'ani, amma ya yi awa 3 yana zuba hira, bai san ma me ya ce ba, bai san me ya ce ba. Na ruwanka da wata majalisar hira? A yi mi? Ai majalisar ka da ta karatun Alkur'ani sai ta zikiri, ya ka shige gidanka. Da ka tashi yanzu daga masallaci an yi sallar isha, ya ka shige gidanka burum. Ka zauna ka yi tayi, ka yi tayi, ka yi tayi. To ka duba fa, kawai faɗar subhanallah walhamdulillah da za ka rinka faɗa, ai ka samu abin yi. In a babur kake, in a ofis kake, in a kasuwa kake, in a inda kake, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, kana ta azkar ɗinka, zuciyarka ka raya ta da zikiri. Yace fa haza shakkun min rawi fi lafzihi, wannan da ya ce tamla'ani aw tamla'u, shakka ne na rawi, wato yana ganin cewa haka aka tamla'ani, manzo Allah ya ce ko tamla'u, to dan bai tantance ɗaya ba sai kawo su duka. Fa amma alhamdulillah, amma da aka faɗa a farko faɗar alhamdulillah, fattafaqatil ahadithu kulluha ala annahu yamla'ul mizan. Da hadisai sun yi ittifaki cewa yana cika mizani. Faɗa alhamdulillah lada ce ake bayarwa, ladar da za ta cika imaninka. Wa amma subhanallah fa fi riwayati Muslim, subhanallah, Imam Muslim ya ruwaito subhanallah walhamdulillah tamla'u aw tamla'ani ma baina samawati wal ardi, fa shakka rawi fil ladhi yamla'u ma baina samawati wal ardi. Sai rawi wanda ya ruwaito hadisin sai ya shakka menene yake cike sammai da ƙasai din, hal huwal kalimat tani aw ihdahuma, biyun ko ɗaya. To kaga a nan wasu malamai suka ce ɗayan ne subhanallah, tunda a bayan an faɗi alhamdulillah. Wasu suka ce haɗa su subhanallah walhamdulillah su suke cikawa. Faɗa alhamdulillah ita kaɗai ita ma tana cikawa, kamar yadda malamai suka yi ittifaqi. To bayan manzo Allah ya faɗa mana abin da zai cika mizanin mu shine zikiri, yawan ambatan Allah. Zikiri yana cika, yana ladansa mai girma ne ƙwarai da gaske.
Yasa manzala sallallahu alaihi wasallam mutum da ya ce, da ya tambayi ɗaya daga cikin sahabbansa, me kake nema umma ga baki ɗaya, ce murafaqatika fil janna, in ma rakiya a aljanna. Manzala ya ce aw ghaira zalik, wannan abin da wahala, ka nemi wani abin. Ya ce kawai shi ya har sau uku. To kaga da ya ce ka taimaka min harshen ka kai ya gushe, raqaban bi zikrillah, yana ɗanyatu, yana zamanto a jiƙe da ambatan Allah kullum ka rinka, da kuma kasaratu sujud, da yawan sallah. To ni kuma in naje zan yi ƙoƙari sai ka yi min rakiya a aljanna. Kaga sai ba shi aikin da zai yi. Kaga wannan ya faɗa mana menene yake sa shiga aljanna? Yawan zikiri. Kuma zikiri ai ba ma'ana fa kawai subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar wa la ilaha illallah. A'a, sai ka san me kake ma'ana abinda kake faɗa, kana aiki da ita. Ka ce alhamdulillah, ka ce subhanallah, ka ce wallahu akbar, ka ce la ilaha illallah, ka ce kaza. To wannan kana faɗan wasu manyan kalmomin da ya kamata su shiga zuciyarka, ba wanda kake risinawa a duniya sai Allah. Ka ce Allahu akbar, ai ka gama, Allah shine mafi girma, ba wani wanda zai baka umarni ya ci karo na Allah ko zuciyarka ce ka bi, domin ka san Allahu akbar. Ba kawai mujarrad bil lisan ba, lokacin ma da kake faɗa kana can kana sabgarka, zuciyarka ta kai wani waje amma kana ta furtawa, ko ka fita daga hayyacinka. To yin zikiri ya zama irin zikirin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma cikin nutsuwa, kana halarto ma'anan me kake faɗa, kuma ma'anan nan ta shiga cikin zuciyarka da ƙashinka, ka yi imani da abin da kake faɗa. Shikenan, ba abin da kake shakin, saboda ka san me kake faɗa. To wannan shine zikiri da ya kamata mutum ya yawan yi, yawan zikiri. Da yawa daga cikin mutane ba sa zikiri, azkarus sabah da azkarul masa da yawan ban mu. Azkar na bayan sallah, mutum ya zauna ma an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, allahumma, duk bai yi. Anta salamu wa minka salam, duk waɗannan ma bai yi. Tasbihin nan na 33 da tahmidi bai yi. Barantana har ya zo sallan magariba da asuba ya karanta ayatul kursi, ya karanta qul huwallahu uku, ya karanta qul a'udhu nan guda uku uku. Kuma wannan kariya ce, dafa'i ne wanda baka da wani wanda ya kai shi. Ga samun lada, ga dafa'i. Kamar kana ba gangan jikinka ne kariya daga shaidanu da cututtuka da menene, duka azkar nan kala kala. Wajen azkarin saba, ai wannan in ka yi shi da na masa, ka tara duk wata arziki, duk wani kariya da ake nema a duniya ka riƙa baba. Ka duba fa, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, la ilaha illa. To me kake nema kuma? Kayi neman isti'aza, neman lafiyar jikinka, neman lafiyar idanka, neman lafiyar jinka, neman lafiyar komai naka na jikinka ya zama lafiya. Kuma ka nemi tsari daga kafirci, ka nemi tsari daga talauci, ka nemi tsari daga azabar kabari. To me kake nema kuma? Kullum kuma manzo Allah cikin azkarinsa ba ya faɗe shi da azkarin masa. Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm wa khaira ma ba'dahu, wa a'udhu bika sharra ma fi hadha al-yawm wa sharra ma ba'dahu. To ka duba me kake nema kuma? Yinin da abin da ka nemi tsari. Shi yasa wanda suke da yaƙini da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, in suke yin wannan azkar ɗin suna yi, ba sa tunanin ma akwai abin da zai same su a rayuwarsu, saboda suna da yaƙini. In ma ya same su, abin da suke gani kawai ƙara darajar, ɗaga darajar su ne. Amma ka riga ka tsare kanka. Allahumma astur aurati wa amin rawati, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a Wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Haka duk zaka ji su, kowace a ciki ita kadai ɗaya ta ishe ka. Na ba ma ka san ana yi ba. Kai, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Uku da isha'i da magariba an ka gama, uku da asuba an ka gama, ita ma ba kai. Kawai mutum yana zaune haka sakit, duk wani sharri da kaddara in ta taho sai ta afka ma, saboda baka da kariya. Duk wani mai sihiri, duk wani mai kaifin kambun baka wanda zai ganka, wasu Allah ya musu, shi yasa ake ta wannan azkari, wannan azkar din. Wasu Allah ya sanya musu da sun kalle kama sun lira zaka faɗo daga babur ɗin da kake, kana tafiya kan kwanan can sai kicibus ka faɗi. Haka Allah ya yi su, su ma ba su sani ba, amma Allah ya sanya musu duk abin da suka kalla suka ayyana wani abu sai ya faru. Allah ya san a cikin bayansa haka ne. To me yake karya irin waɗannan? Shine wannan azkar ɗin. To baka yi. Ashe kaga kenan zikiri shi mutum zai riƙe, to sai Allah maɗaukakin sarki ya baka kariya kuma ya baka lada mai ɗimbin yawa. Anwaru sala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hasken sallah yadda take haskaka ita kuma zuciya da idanu da jiki, duniya da lahira. Ita kuma sallah in mutum ya riƙe ta. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce was salatu nurun, sallah haske ce. Was sadaqatu burhanun, sadaka dalili ne akan imanin mutum. Was sabru diya'un, haƙuri kuma haske ne. Kaga nur haske, diya haske, amma su Laraba ba irin mu ba ne ba, dukkan su za mu ji da bambanci. Nur daban ne, diya mu ne hasken wata, hasken rana, hasken menene. Su kwa Laraba ba su, saboda yalwar kalmomin. Hasken rana, wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Amma in mu ne a Hausa, in ka zo fassara ya zaka yi? Allah ya sanye rana ta zama mai haske, ya sanya wata ta zama mai haske. To a Larabci ko duk da bambanci. Shi kuma wannan bambancin akwai abin da yake kunshe da shi. Dan da ka ce diya, hasken da akwai zafi a cikin shi. Da ka ce nur, hasken da babu zafi a cikinsa. Saboda su yawan kalmomi da kowace kuma akwai abin da take nunawa. Fa hazihi anwa'u thalathatu, wannan nau'ika guda uku, min al'amal, na ayyuka, anwarun kulluha, dukkan su haskaye ne. Lakin minha ma yahtasu bi nau'in min anwa'in nur, sai dai dukkan su daga cikin su akwai wanda suka keɓantu da wani nau'i na haske. Fassalatu nurun mutlaq, sallah haske ne ga baki ɗaya. Fahiya lil mu'minina fi duniya, kuma ita sallah ga muminai haske ne a duniya. Nurun fi qulubihim, haske ne a zukatansu, wa basairihim, da kuma idanunsu haske ne. Tushriqu biha qulubuhum, sallah tana haskaka zuciyarsu, sai kaga ba damuwa, ba kunci, ba kala, ba hassada, ba munafunci, ba kitimurmura, ba kulle-kulle, ba saƙe-saƙe, ba yawan shakkoki da duk sai ta haskaka zuciyarsa, zuciyarsa ta zama sabita, tabbatacciya. Wa tastaniru basairuhum, kuma ta haskaka idanunsu, duk abin da suke gani suna kallon su da idan basira. Domin ido ne da zuciya ita take control ɗin mutum. In abin da ido ya gani shi zuciya take sakawa. To in babu alkhairi, to ana ake samun matsala. Da yawa mutane sharrin duniya yana samun su saboda duk abin da ya kakatuta a cikin zuciyarsa sharri. Sharri. Kullum ina ba da misali, yanda kaga kana fassara zuciyarka, to yanda kaga kana fassara, to haka zuciyarka take. To ka kiyayi wannan. In mummunar fassara kake wa al'amura, to fa za ka ga mummuna, za ka ga masifa. Yanzu muna zaune a nan gun a ƙofar masallaci, sai wani mutum ya rugo da gudu a guje, to duk zuciyarmu za ta fassara. Wani in ya kalle shi, abin da zai ce, kai Kaga wani bawan Allah can yayi alƙawari yana sauri ya je, saboda zuciyarsa da alkhairi. Ita wani ko in ya kalla ka ina jin wannan fasata yake gudu, saboda zuciyarsa sharri ce. Wato duk abin da kake gani na duniya, in ido ya gani, yanda zuciyarka take haka kake fassara wannan abubuwa. Shi yasa wani da ya ga ya shiga munafiki, ya shiga lungu, munafunci zai ku bi shi ku gano, saboda zuciyarsa ta munafikai ce. Shi yasa yake fassara munafikai, munafunci komai. Da an yi wani rabo, wani ya zo ya ce da Allah an bani wani, ya makale wani abu, saboda zuciyarsa makale kuɗin mutane take, shi yasa ya gane haka ake. Amma in zuciyarsa fes ce, duk abin da zai fassara sai ga lami lafiya yake fassara al'amura, ijabiyat, positive yake fassara abubuwa, ba negative ba. Duk abin da zai fara ijabiyat yake, ba salbiyat ba. To zuciyarsa mai kyau ce, tana da haske. To dole ko ya ga kyau a lamarrukansa da iyalansa da komai da komai, saboda zuciyarsa tana da kyau. Amma zuciyarka ta zama mummuna, komi duk abin da za ta saƙa sharri, to sallah ba ta haska zuciyarka ba. Walihada kanat qurratu ainil muttaqina, ya ce shi yasa zuciya ta zamanto me sanyin idan masu jin tsoron Allah, suke jin daɗi da annashuwa da raha da kwanciyar hankali da bushasha da farin ciki yayin da suke sallah ko an kira sallah. Kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, kama yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ju'ilat qurrata aini fi sala, an sanya sanyin idanuna, jin daɗina a cikin sallah, nishaɗina a cikin sallah. Ai wasu da yawa a cikin sallah babu nishaɗi, yana zuwa ne a fushi. Sifan munafikai, la yazkuruna Allah illa qalila. Allah madaukakin sarki haka siffanta su munafikai. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. To kai baka ambatan Allah, ya ce munafikai suna yi qalil ne, kai ko kwata kwata qalil din ma baka yi, to kai a ina kake? Yace in sun zo sallah a kasala suke zuwa, shine ya tabbatar musu da munafunci. To kai ba ma ka zuwa sallar sai kaga dama. Munafikai ne fa ake cewa, ba a ce ba su zuwa sallah ba. Me matsalar su? Qamu kusala, jikinsu a sanye, sun kira kuma wallahi sun zo kawai dai zaman Madina muke ayi sallah a ci abinci, ba abin da muke a ƙasar nan in ban da sallah. Kan kusala ba sa so. Allahu akbar, kai to hatta zo wallahi sallar dai za a je ayi kawai. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas. Dan mutane ne kuma suka tashi ma su je su, da ba kowa yana tafiya shikenan ruwa ta sha, ba ruwan shi. In yanzu daga nan yana tafiya zuwa Katsina, zuwa Kano, a zahar da la'asar suka yi, shikenan ya sauka, ba rafkan, ba ramuwa, ba da'i, ba komai, kawai shikenan sai ya dawo, saboda ba za a gan shi ba, wani mun tafi masallaci bai zo ba. Kuma ya ce wala yazkuruna Allah illa qalila, suna ambatan Allah kenan amma kaɗan suke. Shine Allah ya tabbatar musu da munafici. To kaga kenan ashe an sanya sanyin zuciyar manzon Allah sallah. Shi yasa yake cewa arihna biha ya Bilal. Da ya zo lokacin sallah ya taho sai ce da daɗa mana rai da ita ya Bilal. Wa iza hammahu shay, in wani abu ya dame shi, manzon Allah dandanan sai tashi ya alwala ya sallah. Kafin ka ce me ya manta da abun, ya shiga cikin jin daɗi, ya manta da wani bakin ciki ya taso bar, sai tashi sai ce Allahu akbar, ya san ya gama komai. Ka aka samu bayan Allah na gari, ɗaya daga cikin bayan Allah sakiya za a mai yana jin ciwo, aka zo aka ce ga magani, in aka yi ciwo ɗin zai kashe wajen a yi ma, kamar yanzu za a yi ma tiyata, a ce a mishi allura wadda za ta sanyaya zafin. To shi ya ce menene za ku bani wani magani? Ina ba ina mai wutar ya zo ya hura ya komai, lokacin da karfen ya tsane sai ce Allahu akbar, kawai sai koma sallah, sai ku soka wukar. Ya ce ba zan ji ba, na shagala da Ubangiji na, ni wannan shine kawai.
To amma ka gani ba kai ko ina mu ina can naka kana haka. Yo wani ma kuɗin sa ma fa in yana sallah in shedan ya ce ba sa nan sai ya haka. Daman shi shedan haka yake, saboda matsalar shedan sai ya fusgi wani abu. Sai ka ce Allahu akbar ya ce anya ka ɗauko wayarka, sai ka ga mutum shi kaɗai a sallah yana haka, sai ya ce to. To ka gani, to kaga wannan sallah kawai yake yi, amma bai gaba halarto da zuciyarsa ba, bai fuskanci Allah da sallah ba. Yace wa hiya nurun lil mu'minina, haske ce ga mu'minai, fi quburihim, kuma a kabarinsu. Sallah ita za ta zo da haske kyakkyawan mutum. Manzon Allah ya ce mai irin siffar da baka taba gani ba. Sai ce wannan ma ne? Ya ce sallah ka ce na zo mai hira in ɗebe ma kewa a kabari, ta haskaka kabarin. Fi zulumatil fi wala siyama salatan laili, yace musamman ma sallar dare mutum ya tashi ya rinka yi. Kamar kala Abu Darda, kamar yadda Abu Darda yake sallu raka'ataini fi zulamin laili, ku yi sallah raka'a biyu a tsakar duhun dare, li zulmatil quburi, saboda duhun kabari. Ka tashi kawai ƙarfe 3, ƙarfe 2, ƙarfe 3:30, ƙarfe 4, 4:30, ka farka ka yi alwala ka yi raka'a biyu ka koma ka kwanta. Kana yin wannan ne don me? Ka samu haske a kabarinka. Kuma kowa ya san zaman kabari shi ne babban musiba. Wanda baka san shekara nawa za ka yi ba, shekara dubunnai ne waɗanda suka mutu tun lokacin Annabi Adam suna can har yanzu suna jira a kabari. Mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Saleh, Annabi Luda, annabi duk suna can suna jira. Kan ma ka ce wai iyayenka da kakanninka na can baya ma lokacin manzo sallallahu alaihi a taho har menene duk suna can suna jira. Kai ma yau da an ce wuf ka mutu, an yi gabas ko yamma da kai, an turzuba ka cikin kabarin nan an rufe, to baka san kuma yaya. In shekaru ya shekaru sai an inda za a taso ka a Daura sai ka zagaye gabaki ɗaya garin Daura ba wanda ya san ka ka san shi. Yanzu da an ɗauko wanda ya mutu shekara 100 zai zagaye garin Daura bai san kowa ba, kowa bai san shi ba. ‘Ya'yansa, jikokinsa da ‘ya'yansa zai wuce su wuce. Shekara 100 kawai wanda ya mutu a garin Daura shekara 100 ka taso shi zai yawo tun daga kan Giwa ya je har ƙofar arewa, ya tafi Kusugu, ya dawo tashar yamma, ya zo tashar kudu, ya je Fegi, ya gama kowa, ya ce ban san kowa ba, la tsofaffinsu barantana ma yara, bai san kowa a Daura duka fa shekara 100, kuma kowa bai san shi ba. In ya zo gidansa ma ba zai iya ganewa ba, saboda gidajen da titunan duk ba haka bane ba. In ma ya gane ba za a bar shi ya shiga gidansa ba. Wani ya zo zai shiga gidanmu, ƙarshen ta ɗan jikansa ne ma zai make shi, kuma ya bayani ba a ganewa. In katsa al'umur ka tafi, shikenan an daina maganarka. Domin dukkan mu ɗinnan aka ce ai mu faɗi kakanmu na uku ko na huɗu, mutum nawa ne za su iya faɗa a nan? Wanne ne kakanka na huɗu? Kuma ka san da shi dai dole, to ya sunan shi, a ina ya rayuwa? Shi yasa duniya kawai ɗinnan da muke zama ɗinnan kawai muna zama muna ɓata lokacin mu ne. Amma tashi za ta yi, kuma da ka mutu ta tashi a kanka. Man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, shi shikenan an gama tashi. Wa hiya fil akhirati nurun lil mu'minina. Malam yace kuma ita sallah bayan a kabari ranar tashin alƙiyama haske ce, fi zulumatil qiyama, a wannan duhun na ƙiyama, musamman wa ala sirati, akan siradi. Dan kan siradi duhu ne, in ka daga hannunka baka gani. Kuma ala jisr jahannam, kuma an gina shi akan gada, ƙasa gada wuta jahannama ce. Kuma a daqqu min sha'ar, ya fi silin gashi silin taka, wa haddu min saifi, kuma ya fi takobi kaifi. Kuma wa in minkum illa wariduha, shi yasa Allah ce kowane ɗayan ku sai ya bi ta wuta. Yace ma kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan an riga an yanke, an yi hukunci, ba wani wanda zai tada hukunci. Nana Aisha da ta karanta wannan ayar ta ce har kai ya Rasulullah? Ya ce har ni.
Ya ce ya Aisha, sai dai akwai waɗanda kawai kifta da bismillah sai sun wuce ma su rinka ina siraɗin, a ce ai kun fito shi. Ya ce akwai wanda kuma daidai gudun ingarmar doki yadda yake gudu haka zai zo ya guje a guje gadar. Akwai wanda gudun ƙato zai zo ya gudu. Ya ce akwai wanda in ya zo yana yankan shi, wuta tana lasa, yana ja, yana ja, ana yako da kyar ya sha, da kyar na sha ya fi da kyar aka kama ni. Sannan ya fada, domin gaba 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 ki ɗaya za ka gani aljanna ce. Wani kuma yana taka, in ji manzan Allah, zai wuta, shikenan shi an gama da shi tun daga nan. To kaga ita sallah tana kawo haske. Yasa lokacin da aka tafi siraɗi, ai muminai da munafukai inda Allah zai su da mun kafirai ba su da hasken. To munafukai wanda suke sallah ta munafunci sai su rinka ganin hasken muminai, saboda muminai duk a wajen alwallarsu duk ya haske fuskarsu, sai su rinka bin. To kuma sai a rinka zamewa, sai su ga munafukai suna baya duhun, suka ce unzuruna naktabis min nurikum, ku jira mu mu cinna hasken. Sai a ce ku ji irji'u, ku koma baya. Ai a can duniya ake tsokanon hasken, wanda bai kunno hasken ba a duniya to a nan babu shi. Da haka wannan a nan sallah ita ce kunno hasken. To kai baka kunno ba, sallar da kake ba cikakkiyar alwala baka iya ba, sallar ba cikakkiyar komai, ba koya daman kai ba a masallaci ko ba a makaranta aka koya ma ba. Yace fa innal anwara, su hasken, tuqsamu lahum ala hasbi a'malihim, ana raba mutane gwargwadon aikinsu, kowa gwargwadon aikinsa gwargwadon haskensa. In kai aiki mai kyau ka samu haske, in ba kai aiki mai kyau ba shikenan ba. To Allah maɗaukakin sarki ya kyautata aikinmu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya kyautata zamantakewanmu, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa. Allah ka kawo mana agaji a rayuwarmu, ka kawo mana agaji a ƙasarmu, ka kawo mana ɗauki a ƙasarmu. Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka agaza mana ya zal jalal wal ikram. Ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a rayuwar 'ya'yanmu, ka sa albarka a gidaddajinmu, ka sa albarka a gonakanmu da ma'aikatunmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a dukkan lamuranmu. Allah maɗaukakin sarki ka ɗauke mana dukkan wahalhalun duniya, duk nauyin da ka ɗora mana Allah ka ba mu ikon sauke shi. Allah mas'uliya da ka ɗora mana ta iyalanmu Allah ka ba mu ikon sauke ta ya zal jalal wal ikram. Allah ka hore mana da horewarka, Allah ka iya mana da iyawarka, ka taimake mu da taimakonka, ka kawo mana ɗauki a rayuwarmu. Allah ka kare imaninmu, ka kare mutuncinmu, ka kare addininmu, ka kare musulunci da musulmi a duk inda suke ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.